Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata kuma sun cancanta ga Allah, sarki makadaici gagar misali, mai ikon yi da hanawa, wanda ya kaddara haduwar mu a cikin wannan juma'a ta uku a cikin wannan wata mai girma, watan Ramadan. Yau hijira ta manzon Allah tana shekara 1445, dace da miladiyya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2024, a cikin watan nan na uku, Maris. Yau muna cikin kwana na 29. Muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala yadda muka ga farkon wannan wata da bismillah, Allah sa mun ƙarshen shi da alhamdulillah. Rama da gafara da ‘yantawa da Allah ke yi a cikin wannan wata, Allah jama'a mu a cikinsa domin alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, sa'annan muna neman shiryansa, muna tuba zuwa gare shi sa'ilin da muna neman sari da ya tsare mu daga shafuka na kawunanmu da munanan ayyukanmu. Lallai duk wanda Allah ya shiryar ba mai iya batar da shi, hakanan duk wanda Allah ya batar ba zai samu wanda zai shiryar da shi ba. Muna shaidawa cewa dai babu wani sarki da ya cancanci bauta mai da gaskiya face Allah shi kadai makareci, wannan da yake baya da wani abokin tarayya, majimincin bayansa na ƙwarai. Ya faɗa a cikin littafinsa mai girma kamar haka, bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yana cewa lalle da musu Allah mun saukar da wannan alkur'ani a cikin wata dare mai daraja, wannan dare wanda yake fiha yufraq kullu amrin hakim, dare da ake rarrabe dukkan wani al'amari bayyananne. Shi yana ce muna amran min indina inna kunna mursilin. Yace lalle al'amari ne a gunmu musu Allah, lalle inna, lalle ne musu Allah, kunna mun kasance mursilina, masu aiko da manzannai ne, masu aiko da saƙonni ne. Wannan aya tana cikin suratul Dukhan. Haka ya fada a cikin wani sura har wa yau dai a cikin ita Alkur'ani, yana ce muna lalle musu Allah mun saukar da wannan Alkur'ani fi Lailatul Qadr, a cikin daren nan na Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, me ke sanar da kai mecece daren nan na Lailatul Qadr? Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Shine Allah ke ce muna daren nan Lailatul Qadr ita ce dare wanda yake tafi watanni 1000 lada da falala da daraja. Me yasa? Saboda tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku na sauka a cikin wannan dare, kai har da shugaban mala'ikun baki ɗaya, mala'ika Jibrilu. Me suke sauka suna yi? Ai tanazzalu fiha kullu mala'ikatu rahman wal mukarrabina, ai bi izni rabbihim min kulli amri. Suna sauka ne domin zartar da umarni na Ubangiji. Wanda za ba arziki a ba arziki, wanda za a kaddara mai mutuwa cikin wannan wanga shekarar a kaddara mai, wanda za a kaddara mai wani alkhairi a cikin wannan shekara a kaddara mai, duka ne fiha yufraku kullu amrin hakim. Tanazzalu malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin. Sai Allah ke ce mana salamun hiya, ai aminci ne a cikin wannan daren, hatta matla alfajr, har zuwa ga hudowar alfijiri. Sadakallahu alazim. Muna shaidawa cewa dai, muna biyuntawa da shaida cewa dai shugabanmu, abin girmamawanmu, masoyinmu, sanyin idanuwanmu, shugaba mai girma, annabinmu, Annabi Muhammadu, sira da amincin Allah su tabbata gare shi da sabansa da iyalan gidansa da wanda suka biya bayansa da kyawawan aiki zuwa ranar tashin kiyama. Ya fara a cikin ba da hadisi yana ce muna man qama ramadana imanu wa iktisaban ufra lahu ma taqaddama min zambi. Yace duk wanda zai raya daren nan na Ramadan kuma zai yi haka ne tare da imani da tabbatar kan cewa yana neman lada ko yana neman raman Allah, to wanda Annabi ya ce Allah zai gafarta mai zunubansa da ya aikata. Allah muna gafara zunubanmu baki ɗaya. Amma ba'ad, bayan basmala da sassala, yan wana masu girma, ina muku wasiya da mu ji tsoron Allah kamar yadda nake ma kaina nasiya, kuma muna jan hankulan mu kan cewa wattanimu mawasimil khair bi imaratiha bima yuqarribu ila rabbikum. Mu yi ƙoƙari mu nemi riba, mu yi riganganto a wurin neman riba a cikin wanga darare da za mu shiga, ita ce darare na Lailatul Qadr.
Allah ya ɓoye daren Lailatul Qadr saboda mu girmama dukkan daren nan baki ɗaya. Amma ai daren Lailatul Qadr dare ne guda ɗaya, amma Allah ya ɓoye wannan daren a cikin wanga dararen domin kada ka yi wasa ka ce wannan dare kawai za ka riƙe, shine kawai za ka yi bauta ciki domin shine daren Lailatul Qadr. A'a, ka riƙe daren duka baki ɗaya domin ba san wanda za ka yi muwafaka a ciki ka samu raman Allah ba. Haka ne Allah ya ɓoye bayin Allah, ya ɓoye waliyan Allah a cikin bayinsa, a cikin halittunsa domin ka girmama kowa. Saboda shi Allah subhanahu wataala ya ce walakad karramna bani adama. Me yasa zaka walakantar da wanda Allah ya darajanta shi, ya girmama shi? Allah ya girma dukkan kwanakin gana na sati, amma sai ya ƙawata ta da ranar Juma'a domin kada mu yi sake mu ce ranar Juma'a kawai za mu dinga bautar Allah. Yan wana masu girma, da haka ne Allah ya darajanta wanga wata da daren nan na Lailatul Qadr, wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da Alkur'ani sukutum a cikinta. Yan wana masu girma, mu yi ƙoƙari mu kiyaye sakaci da tozartar da lokutanmu a cikin wannan wata, domin wannan wata ta bakunce mu ne, sauran lokaci kadan za ta yi bankwana da mu ta koma. Me ka aikata kamin ta rabu da kai? Wani irin guzuri, wani irin fama kai na yin aikin alkhairi a cikin wannan wata kamin ta yi bankwana da mu? Kada ka yi sake a ciki domin da fatandamuna ala tafritukum wa ida'atikum. Domin kada ku zo masu da na sani akan abin da kuka yi, ku yi sakaci, ku tozartar da lokutan ku. Ikhwani fillahi lillahi min Allah ila Allah. Yanwana a cikin Allah, saboda Allah, yanwana daga Allah kuma zuwa ga Allah. Man lam yarbi fi hadha ash-shahr al-karim fa fi ayyi waqtin yarbi. Duk wanda bai nemi riba na samun yadda Ubangiji a cikin wannan wata ba, bai nemi riba na samun raman Allah a cikin wannan wata ba, malam na tambaya mu, a cikin wani lokaci, a cikin wani wata, wani wata za ka samu dama ka ba Ubangiji, ka samu yaddan shi, ka samu raman shi? Wa man lam yanub fihi ila maulahu fa fi ayyi waqtin yanibu wa yasluh. Wanda ko bai komar da al'amarinsa ya dogara zuwa ga Allah ba, ya komar da al'amarinsa zuwa ga Allah ba, yan wana masu girma, a cikin wani lokaci, a cikin wani rana, ba yaushe zaka nemi wannan ka samu komar da al'amarinka zuwa ga Ubangiji ko ka gyara halinka? Wa man lam yazal mutaqa'idan ala alkhairati fa fi ayyi waqtin tasul lahu al-istiqama wa yuflu. Wanda bai yi istikama, bai sayu akan lamarin addini ba, ya gyara addinin shi, ya gyara ibadun shi, yan wana masu girma, to wani rana, wani lokaci, wani wata zai zo maka kai ka gyara al'amarinka? Yan wana masu girma, Allah subhanahu wata'ala yana ce mana wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yace wannan kwanukan ga duka muna juyar da shi ne tsakanin mutane. Wasu da nan da su muka yi wancan shekara, da su muka ga wannan wata na azumi, amma yau an shiga wannan wata su ba su gan shi ba. Ka gani, Allah ya juyar da zamanin ne da mutanen da ke cikin, amma ba zamanin ne ke sakewa ba. Saboda haka yan wana masu girma, fabadiru yarhamukumullahu fabda hadha shahr. Mu yi gaggawa, Allah zai jin kanmu da azumi a cikin wannan wata. Allah zai ba mu rahamansa, zai muna gafara, kuma zai yanta mu daga shiga wuta. Kabla fawatiha, tun gabanin wannan wata ta sere mana. Wahfazu nufusakum amma fi shaqa'uha wa halakuha. Mu kiyaye kawunan mu daga barin abin da zai ja mu zuwa ga hushin Allah da hallaka. Ala, mu saulara, wa inna sharakum karim kad akhadha bin nafsi. Lalle wannan wata mai girma da ta bakwance mu yau ta riki hanya ta fara ragewa. Wa sharafat layaliha wa ayyamiha athamina ala al-intihai wa zawal. Kuma darranta lokacin da ta roki hanya ta fara barin mu, ta fara bankwana da mu, a lokacin darranta suka zo masu daraja. Kada ka zamo irin kamar yadda wasu suke yi, su musulmai ne kawai a cikin watan azumi.
Sun fi kowa sallah, sun fi kowa lullubi, sun fi kowa zuwa masallaci, sun fi kowa azumi. Amma da zarar azumi ta samu kens, ta samu 20, shi kenan sha koma cikin halin da ake wancan. Daga bayanan da wasu ke yi, wai a ba mu son mu rame ne. Daga bayanan da wasu ke yi, wai a'a, ai watan ta riga ta yi nisa. Yanwana masu girma, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kuma li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wannan kwanuka Allah na sake muna ita da jama'an da ke ciki da mutanen da ke ciki. Ba wai ita ranar ko zamanin ke sakewa ba. Kuma kowanda ya cikin mu yana tafiya ne akan ajalinsa. Wasu na nan an wayi gari amma ba za kai marance ba. Wasu na nan sun kai marance amma ba za su sake wayuwan gari ba. Wani ya fita da gida ya yi sammako za shi wurin neman halaliya, ashe fitan shi kenan ba zai koma gida ba. Wani ya shigo gida ya zo ya kwanta, ashe ba zai wayi gari ya sake komawa gari ba. Yan wana masu girma, fakan min sahihin mata min gaira illatin, wa kan min saqimin asha hinan min ad-dar, wa kan min fata yamshi wa yushbihu lahiyan, wa kan nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Da yawa daga marasa lafiya sun rayu shekaru da dama. Da yawa daga wayanda aka gan suna da lafiya har suna jinyan wayanda ba su lafiya sun rasu ba tare da sun shirya ba. Da yawa daga samari suna tafiya doron kasa, alhalin agun Allah an riga an shirya musu likafaninsu. Wa kan nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. To shi daga cikin mu nan ba wanda aka bashi tabbas zuwa ganin marance. Mu yi ƙoƙarin mun gyara, mu gyara tun yanzu. Yan wana masu girma, ayyuhal muslimuna, fatudariku ma bakiya minhu bi salihil a'mal. Mu yi ƙoƙari wanga darrangar za mu shiga suna da daraja kware, sun fi kwanukan da muka wuce ma daraja. Kada ka yi rauni a cikin ibadunka, ka ce ai Ramadan ta fara kwasan ƙarshe kenan, don shi bari mu fara sakaci, kashe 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 koma da kwanan da ka saba yi, she koma da sakaci da ka saba yi. A'a, yi ƙoƙari yanzu zaka zaure dam, zaka daure damsi. Annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan wannan darrai sun tsaya na Lailatul Qadri, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana tada iyalansa a cikin dare, ya daura kwarjallensa, ya zo ya zamna shi da iyalinsa suna ibada, suna raye darren. In za ka iya ka tada iyalinka, in masallaci ne, in gida za ku yi kusaya ne, ku raye daren, in ma da karatun Alkur'ani ko tilawa Alkur'ani ko na filfili ko salatin manzon Allah ko yawan neman gafaran Allah ko yawan tasbihat. Daga tasbihi da kowa ya sani, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in ka yi ka kara wala haula wala quwwata illa billah. Ko tasbihin da Annabi Muhammadu yake ce muna, ya ce tasbihi ne wanda kalmomin su ya ce mai kalimatani hafifatani ala lisani saqilatani ila Rahman habibatani ila Rahman kuma saqilatani fil mizan. Yace kalimatan, wasu kalmomi guda biyu ne, hafifatani ala lisani, suna da sauƙi akan harshe wurin faɗi, habibatani ila Rahman, Allah na son wayannan kalmomi. Sannan saqilatani fil mizan, suna da nauyi idan su shiga an same su a cikin mizaninka, a cikin ma'auninka. Kamar sahabbai sun tambayi Annabi ne, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani kalmomi kenan? Shi manzon Allah ya ce musu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yawa na kalman ke ga, in ma ka riƙe wannan kalma ko ka riƙe tasbihatin baki ɗaya ko ka riƙe istighfari ko ka riƙe salatin manzon Allah ko ka riƙe jinjina zuwa ga Allah bi ma'ana la ilaha illallah.
Ka yawaita fadinsa, saboda Annabi ya ce muna, ya ce man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Yana ce mana kuma cikin ba da hadisi, yana cewa jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Ku dinga sabunta imaninku, ku dinga jaddada imaninku da yawan faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Har ya umarce mu da cewa mu dinga lakkana wannan kalmomin inda mautana, a wurin mamatanmu, saboda Allah musu muwafaka, ya musu katari na mai su su faɗi sannan su bar duniya. Yan wana masu girma, mu yi ƙoƙari daga wayan ga abubuwa da aka fada, ka riƙe duk wanda ka yi a ciki. In ba ka yawa, ka riƙe karatun Alkurani daidai da abin da ka yi karantawa. Zai yiwu daga Sabbi zuwa Fatiha shi kai karantawa, zai yi daga Nabai zuwa Fatiha shi kai karantawa. Yi ƙoƙari kullum ka zamna ka karanta, ka yi addu'a, ka roki raman Allah. Iyayenmu suna gida, wasu ba su yi karatu ba saboda yanayi na wancan zamanin, saboda hali da suka samu kansu wancan zamanin. In Kur'ani na daki, kullum in an tashi, ko uba ya tashi ko uwa ta tashi, ta zo Kur'anin nan ta sumbanci, ta shafa, ta dora kan zuciyanta, saboda wata ne na Alkur'ani, nuna ƙauna ga wannan Alkur'ani a cikin da aka saukar da shi a cikin wannan wata. Yan wana masu girma, wa'lamu annal a'mala bil khawatimi. Mu sani me yasa muka ce kar a yi ƙoƙari, kar a yi wasa a tozartar da wannan lokuta, a yi sakaci a cikin wannan kwanuka da za mu shiga, saboda ayyuka duka ƙarshe ake dubawo, ba farko ba. Kai ka kare a cikin aminci, kai ka kare lafiya, shi ake so. Fa ahsinul khitam, mu yi ƙoƙari mu kyautata ƙarshen al'amarin nan, mu kyautata ƙarshen wannan wata don mu samu raman Allah da ke ciki. Lakad mada min hadha shahr al-karim sulusani. Mu sani ɗayan biyu a cikin uku na wannan wata ta riga ta shuɗe kenan. Dama wannan wata uku ne, kaso uku ne. Farko Allah ya tattara mana rahamansa a ciki. Goma na biyu, mana goma tsakiya, Allah ya tattara mana gafararsa a ciki. Sannan goma na ƙarshe Allah ya sanya mana ‘yantawa a ciki. Yanzu goma na biyu za ta wuce kenan. Abin da ya sauran goma na ƙarshe, me kai a cikin goma na biyu da ta wuce? Faktanimuha bil azaimi su'alika, kai niyya, ka gaskanta niyyanka, ka tashi ka raya daren. Wa badal ma'ruf wal ihsan, kuma kai ƙoƙari ayyukan alheri ka saba aikatawa, nagarta, sadaka, zakka da abubuwan da ka saba yi na alkhairi, kada ka manta a cikin wanga lokuta, kai ƙoƙari ka yi shi da yawa. Wa qumu fi dayajiha li rabbikum khadi'ina, kuma kai ƙoƙari ka raya wannan daren kana mai kaskantar da kai zuwa ga Allah, kuma kana mai ƙauna daga ramansa, kuma kana mai neman tsari daga azabansa da hushinsa. Domin shi Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma Alkur'ani, yana ce mana wa iza salaka ibadi anni fa inni qaribun. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan bayina suka tambaye ka a cikin wannan wata ina nake, ka ce musu fa inni qaribun, ka ce musu ina nan tare da su. Ujibu da'wata da'i iza da'ani, ina amsa kira ko ina karɓan addu'an duk wanda ya kiraye ni, inji Allah subhanahu wata'ala yana gaya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina amsa kiran duk wanda ya kiraye ni, iza da'ani, matukan ya kira ni ya ce mai Allah kai min kaza, Allah kai min kaza, inji Allah wai ina nan tare da shi. Kuma addu'a cikin wannan wata mustajabun, abin karɓa ne. Saboda haka falastajibu li, naku ne kawai ko namu ne kawai mu yi jiran amsa Ubangiji kawai. Wal yu'minu bi, ko mu yi imani kan cewa Allah ya karɓi addu'ar mu. Saboda Annabi ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuma ku zama masu sakankancewa kan cewa Allah ya karɓi addu'ar mu. Yan uwana masu girma, a wannan gaba za mu takaita hutubanmu saboda kula da lokaci. Muna roƙon Allah ya lulluɓe mu da ramansa. Wannan goma ta biyu da muke ciki zai kare, Allah gama mu da gafaransa. In Allah ya muna muwafaka, Ko ya maka muwafaka ka samu rahamansa a cikin goman farko, to ba shakka gafaran za ka samu. To muna roƙon Allah ga rahama ga gafara a cikin goman karshe za mu samu ‘yantawa. Allah ‘yantawa cikin wanda yake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai girma. Au kama kala. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال وفقنا لنية الخير في الجميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا. اللهم سلمنا وسلم ديننا. اللهم سلمنا وسلم ديننا. ولا تسلب وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خيري الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء، واكشف عنا من الوباء، واكشف عنا من الطاعون ما لا يكشف غيره. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك، أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك، فاعف عنا يا خير مأمول، فاعف عنا يا خير مأمول، فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول، إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها، الطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. الطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. الطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر الأمة المسلمين التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.